Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 89, sannan kuma littafi na ƙarshe. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda alhamdulillah da Allah ya sa zuciyarka bata kawo zargi a tsakaninka da matarka ba. Dan abun da ya faru da ita ya sha faruwa, sai dai kan idan bai faru a kanka ba, ba za ka san da zaman sa yana faruwa ba. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ya ja numfashi ya sauke yana dubansa, sannan ya ci gaba da magana. Kwana a can ta kwanta akan ƙaramin gado na marasa lafiya ta kwanta. Ya yi scanning sannan ya ce, wannan cikin na jikin matarka ina ganin tagwaye ne da ɗaya fito ya bar ɗaya. Dama kuma babu yadda Allah baya al'amarinsa. Ikon Allah ya fi gaban komai. Allah ya inganta muku wannan. Ma'aruf ya soma miƙewa tsaye yana miƙar da Ummita. Mun gode ƙwarai, doctor. Jikin Ummita babu ƙwari, ta miƙe tare da jin bugun zuciya da ya firgici da firgici, tana jin tsoron su je gida ya birkice mata. Ina mai tabbatar wa kaina ko abin da Ummita za ta haifa ba nawa ba ne. Na amsa kuma da zuciya ɗaya, bare kuma wani shakka ko zargi a cikin zuciyata akan cikin jikin da na san halin matata ba za ta taɓa aikata wani abun asha ba. Ya zagayo da ita bayan kujera da suka tashi, ya matso da ita gaban sai ɗaura haɓarsa akan kafaɗarta, suna fuskantar Dr. Hussein. Ina da tabbas akan matata da kyakkyawan zato akan ta, domin dai tana cikin siffan matan da Allah ya ambaci sunansu a cikin Alkur'ani mai girma. Wani sanyayyar ajiyar zuciya ta sauke tana haɗiye wani miyau da ya tsaya mata a makoshi. Juyawa ta yi gaba ɗaya ta shige cikin jikinsa tana kukan farin ciki. Ma'aruf hannuwansa duka ya saka ya rungumo ta a jikinsa. Shiru doctor yayi yana kallon su rungume da juna. A hankali zuciyar ta ke sake buɗewa da sake karɓarsa a matsayin wani jigo gare ta da rayuwarta gaba ɗaya. Wani irin son shi ne ke ɗawainiya da gangar jikinta sosai, ta narke a jikinsa tana fidda numfashi gaba ɗaya ta ruɗe, ba ta ganin komai sai shi da soyayyarsa da ke ɗawainiya da ita. Ta ma manna kanta a ƙirjinsa tana sauke numfashi. Zare ta yi kaɗan a jikin shi, ya tallafo fuskar ta ya tsura mata idanuwan shi yana kallon ƙwayar idanuwanta da hawayen da ke ci gaba da tsiyayowa daga cikin idanuwanta. Cike da matsanciyar shauƙin ta ya shiga girgiza mata kai yana matso da fuskar shi, ya soma lasar hawayenta da harshensa. Gaba ɗaya shi kanshi ya manta da inda suke saboda ƙaunar da ke fisgar shi. Zai iya yin komai a kanta. Wasu sabbin hawayen farin ciki suka sake zubo mata. Jikinsa na kyarma ya sake matso da fuskar shi dab da nata, suna jin hucin numfashin juna da bugun zuciyarsu. Rungumo ta yi sosai. Please ƙauna, ki daina kukan nan haka. Ki tausaya min, ba zan jura ganin hawayenki ba. Kin taka matsayin da zan iya yi miki komai domin ina son ki so mai tsanani, sannan na yadda da ke 100%. A halin yanzu bani da burin da ya wuce ganin bebin mu a duniya a cikin ƙoshin lafiya. Wani irin bugawa zuciyar ta yi da matsananciyar ƙarfi saboda tuno yadda take ta rasa cikinta. Take jikinta ya ɗauki rawa. Ina jin tsoro kan na sake rasa shi. Da sauri ya ɗaura ɗan yatsansa a kan lips ɗinta. Babu abin da zai samu wannan ciki da izinin Allah. Zan yi ƙoƙari na ga na kare shi da dukkanin ƙarfina. Ni dai kan ki kwantar min da hankalinki ta yadda bebin mu zai fito cikin ƙoshin lafiya. Murmushin jin daɗi Dr. Hussein ya tabbas waɗannan masoya sun burge shi matuƙa kuma sun riga kuma sun shiga ransa. Tsabtatacciyar soyayyarsu ta shiga ran shi sosai, ta shige cikin jikinsa tana shakar ƙamshi na turaren shi. Tsawon lokaci suka ɗauka suna manne da juna, ba su san ma sanda Dr. Hussein ɗin ya fito daga ofis ɗin ba, sai waigawa suka yi ba su gan shi ba. Suka fito suna murmushi kai tsaye inda ya yi fakin ɗin motarsa suka nufa, ya buɗe mata gidan gaba ta shiga ta zauna, idanuwanta na kallonsa. Ya rufe ya zagayo ya buɗe mazaunin direba ya shiga, ya tada motar sai gida. A falon ƙasa suka iske mama da Hajiya Umma, suna ganin shigowarsa suka zuba musu idanuwa suna kallon su. Sannunku da gida. Ma'aruf ya faɗa yana ƙoƙarin zaunar da Ummita akan kujera na mai zaman mutum uku. Ya kwantar da ita. Sannunku da zuwa. Ya mai jiki? Mai likita ya ce yana damunta. Cike da murna da farin ciki ya isa gaban mama ya zube yana farin ciki, ya ɗaga hannuwan mama sama. Kiwa godiya.
Kiwa godiya mama na, Allah ya sake amsa roƙonmu, sai dai fatan Allah ya bar mana wannan bebin mu ga fitowarsa duniya. Kana nufin wani ciki ga Ummita? Mama da Hajiya Umma suka haɗa baki gurin faɗar haka a tare. Ya gyaɗa musu kai cike da zumuɗi ya ce, wallahi. Ya maida idanuwan shi ya zuba wa Ummita cike da ƙaunan farin ciki ya cika zuciyar Ummita ganin yadda Ma'aruf yake ta murna da rawar kai. Hajiya Umma ta maida hankalinta gare shi ta galla masa harara. Ta miƙe dan ta ga alaman idan ta ci gaba da zama rashin kunya zai iya yi a gaban su kafin ka ce mai ma ƴan uwansa sun cika ɗakin duk a dalilin taya wa juna murna. Washe gari da gudu Minal ta shigo tana ihu da murna ta rungumo Ummita tana kissing ɗinta. Wannan ihu da murna Minal ta gigita Hajiya Inna da ke bayi tana bayan gida ta soma ƙoƙarin miƙewa tana mita. Wannan wani irin masifa ne za a cika mutane gida da ihu. Mayar da gida kamar gidan sinima. Tana gama miƙewa ta mamanta babu ƙafa. Take ƙafarta ta lanƙwashe sakamakon jijiyar bayanta. Bayan ƙafarta da ta riƙe sai dip kake ji a ƙasan tayis ta faɗi. Kan ɗayan ƙafar ta take ta zube ƙasa warwas haɗe da kifewa tana kiran sunan Allah da sunan ‘'ya'yanta. Bayan kusan minti 30 tana kwance tana nishi ta ma kasa motsi. Cikin haka Alhaji ya jeho Allah ya jeho anti da shigowarta kenan har za ta fara shiga faɗin mama ta fasa. Assalamu alaikum Hajiya Inna. Shiru ta sake kiranta tana dubawa ɗaki tana mamaki inda take bayan ta san bata da lafiya sai can ta ji nishinta tana kiran sunanta da shashshiyar murya. Da sauri ta karaso ta buɗe ƙofa. Subhanallah ta faɗa jikinta na rawa. Ta karasa shiga ta durƙusa a gabanta tana yi mata sannu sannan ta taimaka mata ta fito da ita ta kwantar da ita akan gado. Garin yaya Hajiya Inna har ma kafar ma ta soma kumbura. Waye barki ke kaɗai a bayi? Wallahi Saudat ce wai ihu na ji ya cika gidan shine garin na fito na ma manta ba bani da kafa. Wannan sabon iftila'in ya saukar min. Ta yi magana da ƙyar tana matso hawaye daga idanuwanta. Take tausayinta ya kama anti ta ciro wayarta ta kirawo ƴan uwanta kafin ka ce mai ɓangaren ya cika makil da ƴaƴa da jikoki. Banda Ummita kowa sai sannu yake mata. Injiniya ya rufe Saudat da faɗa. Ka barta, na dai san da mai roce ba za ta tafi ta bar ni ba. Cikin kwanaki ba ƙaramin tattali Ma'aruf ke wa Ummita ba. Bayan sati 2 babu abun da ke damun Ummita sai rashin ƙarfin jiki da kuma amai da take yawan yi, wanda likita ya ce sai cikin yayi ƙwari za ta daina. Sannan ya kafa doka banda aikin wahala. Gaba ɗaya Ma'aruf ya tare a gindin Ummita don kusan rabin kayansa ya dawo da su gida. Jifa jifa yake zuwa gidansa, kwance suke a cikin bargo suna manne da juna. Ummita ta shige cikin jikinsa sosai tana shafa kirjinsa tana zuba masa shagwaba, inda take shiga ba nan take fita ba. Ina son ka Mushaf, ba na son abun da zai nisanta ni da kai. Idan ka rabu da ni mutuwa zan yi, dan ba zan iya jurar zama a duniya ba. Toshe mata baki da nashi yana shafa dukiyar fulaninta sai da ya tsotsi bakinta son ran shi sannan ya zare yana tsura mata ido. Ni ma haka nake ji. Ki daina kawo wa zuciyarki za mu rabu da juna. Ba rabuwa ko nisa ba zan iya yi da ke. Ba rabuwa ba ko nisa ba zan iya yi da ke ba, muna tare muddin rai. Kallon shi take bata ko kifta idanuwa tana sakar masa murmushi. Wani irin kissing ɗinta ya so mai yana sake rungumo ta a jikinsa. A hankali ta kai bakin shi cikin kunnen a hankali ta kai bakinsa cikin kunnen shi. Bacci Mashuf tun yanzu? Ta lumshe masa ido. Gaskiya ban yarda da wayon ba. Ina buƙatar ganin bebi na ya fito da kuzari. Ya ƙare magana yana aikata mata zafafan wasanni masu rikitarwa. Kissing ɗin dukiyar fulanin ta ya shiga yi. Take yanayinta ya sauya, kuma kun san mutuniyar ba hali an taɓa daga an taɓa shi kenan abubuwa za su firgice ta rikice. Yanayinta gaba ɗaya ya sauya, ta ji gaba ɗaya babu abun da take da buƙata sai shi. A hankali ya sake dulmuyar da ita cikin duniyar ma'aurata. Awa ɗaya, awa biyu, awa uku yana abu ɗaya. Tun tana cijewa da dauriya har ta fashe masa da kuka. Ganin halin da take ciki ta fara tana ta kuka. Ya saurara mata ba dan ya gaji ba, dan ya tabbatar da cewa in ya matsa mata komai zai iya faruwa. Ɗaukar ta ya shiga bayi da ita suka yi wankan tsarki tare. Ya sake ɗauko ta suka fito. Ya sanya mata kaya ya kwantar da ita. Yana massaging ɗin jikinta a hankali. Bacci ya ɗauke ta. Ya sake ɗauko ta suka fito ya sanya mata kaya ya kwantar da ita yana massaging ɗin jikinta a hankali bacci ya ɗauke ta. Washe gari ta daɗe tana bacci kafin ta tashi. Mamakin ganin ta ita kaɗai yi bata san ma sanda Ma'aruf ya fice ba, saukowa ta yi daga kan gado. Ta nufi bayi ta watsa ruwa tana saka kaya da shafa mai. Minal ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Ledar hannunta ta kalla, "'Yar uwa, me kika kawo min?" Cikin dariya ta ce, "Kun ji ta kamar wani abun arziki take ci idan an kawo." Ummita ta kwashe da dariya, "Ina kika baro min yaro na?" "Yana gurin mama a ɓangaren Hajiya Inna muka haɗu." "'Yar uwa, wannan tsohuwar fa jiki yaƙi, kin ga ma yadda kafafunta suka dawo, har gani ba ta iya yi sosai, idanunta sun kumbura, da ƙyar dai take gane mutane. Ni dai ka nace haƙƙi ne yake bin Hajiya Inna." Ummita ta sauke ajiyan zuciya, ai duk wanda ya shuka irin abun da Hajiya Inna ta yi ba zai gushe ba ba tare da ya girbi abun da ya shuka ba. Gaskiya kullum ina mamakin yadda mama ta tsaya tsayin daka gurin kula da ita. Wallahi da ni ce ko kallon inda take ba zan yi ba. Wannan shine nawa tunanin, amma zuciyarmu ba ɗaya ba, ita mama daban take. Kin san Allah tun da ta yi faɗuwar nan, ko hanyar faɗinta ban bi ba, bare ma mu haɗa idanuwa har na yi mata sannu. Wannan matar idan na tuna abun da ta min ina jin kamar ma na kashe ta, dan dai kawai dai ba a rama sharri da sharri ne. Amma duk da haka mummunar addu'a zan ci gaba da yi mata har ma zuwa sanda ma za ta gangara ta wuce. Ranar da cikin Ummita ya cika wata cif, ranar ta soma naƙuda, wata 9 cif ranar ta soma naƙuda, tun tana yi ita kaɗai har ta faɗa wa Ma'aruf suka nufi asibiti. Suna zuwa naƙuda ta kama zanga-zanga, ranga-ranga. Cikin ƙanƙanin lokaci ta haifi kyawawar bebinta mai kama da mahaifinta sak. Likitoci suka gyara suka canza mata ɗaki. Idanuwanta ta lumshe lokacin da suka sauka akan bebinta da ke kwance a gefe tana tsotson hannu. Kafin ka ce mai asibiti ya cika da 'yan uwa da abokan arziki. Murna gurin Ma'aruf kamar ma an haifa masa duniya. Tun da aka yi haihuwar yake makale da bebi da uwar bebi, abun nasu gwanin ban sha'awa, suna gudanar da soyayya. Ya dube ta ce, "Na yi miki wayo da yawa, bebin nan gaba ɗaya da ni take kama." Mutum ya kwantar da bebi ya dawo gurinta, ya ɗaura kanshi a kafaɗarta yana manna mata kiss. Ta waigo ta kalle shi a ɗan firgice, ta kalle shi ta kawar da fuska. "Kar ka sake kissing ɗina, kar anti ta shigo." Ta ɗauka biye maka ma nake. Ta ɗauka ma biye maka nake. Ba ma haka doctor ya ce ba, sai na yi wata 3 wani abu ma bai shiga tsakaninmu ba, saboda mahaifata na da saurin ɗaukar ciki. Ka matsa ko ma na maka ihu. Bismillah, gwada mu gani, yi min ihu. Ni dai kan ka yi haƙuri ka koma can wayar. Wayar hannuwansa ce ta shiga ringing, Jafar ne, don haka ma ya ɗaga. Ganin gani nan zuwa ya kashe, ya kalle ta yana ‘yan jan yatsunta. "Ki shirya, nan da ‘yan wasu shekaru ma za ki sake wani haihuwa. Sai kin dawo min da twins ɗina." Ta shagwaɓe masa fuska. "Ba dai wani shekara ba." Ya fita yana yi mata dariya, "Sai dai in wani shekaru kamar yadda ka faɗa." Washe gari ɗakin ya cika cike yake da ‘yan uwa, duk wanda ya ɗaura idanuwa akan babu a ido kan bebi baya son ɗaukewa, domin bebi ya haɗu iya haɗuwa. Ta kalli Minal da anti ta yatsine bebin yatsinsa nan fa ‘yan uwa ji ta yi maganar kamar ma za ta yi kuka. "Bebin nan fa yunwa take ji, a bata nono." Ji ta yi kamar za ta yi kuka, anti ta yi mata banza ta ci gaba da haɗa kayan da aka yi amfani da shi. Ganin haka ya sa Ummitin ta kalli anti Aisha, "Gaskiya bebi tana jin yunwa. To ki bata nono ta sha mana tunda kin san tana jin yunwa. Duk nan ƙoƙari muke mu ga ruwan nonon ya zo." Kawai dai Ummita ta kama kuka. Tun jiya fa bata ci komai ba sai ruwa. Cikin haka Maruf ɗin ya shigo da sallama. Mai da idanuwa kan shi suka yi. "Subhanallahi," ya furta yana ajiye kayan hannuwan sai ƙaraso inda take da sauri. "Me aka miki kike kuka haka?" "Yawa baba, tun da ka shigo ka taimaka wa wannan sarkin shagwaɓar, ka janyo wa bebi bakin nono a samu ta sha, tun jiya ma bata ci komai ba." Anti Aisha na jin haka ta miƙe ta fita, Minal ma haka. Ɗaya bayan ɗaya suka dinga fita daga ɗakin. Ya zauna kusa da Ummita yana shafa fuskarta. "Kamar ya anti?" "Kamar yadda ka saba," ta bashi amsa. Kamar yadda ka saba, ta bashi amsa. Ya ɗan zaro ido yana kallon Ummita yana girgiza kai. Me kake wani kallo na kamar yanzu zaka fara sha?" Ta yi magana can ƙasan maƙoshi. Anti ta ɗauki bakin fida ta ƙaraso inda suke ta miƙa mata. "Ungo, ki sa a bakin nono, ki ba ta nono mu gani." Take ta amsa ta yi kamar ma yadda ta ce. Ya ɗan zunguro ta, "Dukkin bikin ruɗe akan bebi. Wasa wasa mantawa da ni zaki ma akan bebin nan." Yayi magana murmushi na bayyana akan fuskar shi.
Anti ta fita daga ɗakin tana kiransa, ya miƙe ya fita ya same ta. Idan fa ruwan nono bai zo ba, dole za ka zuƙo. A samu kan ya fito. Tana gama faɗa haka kawai ta wuce ta bar shi. Ya koma ɗakin, yana shiga ya ga Ummita ta yi kicin kicin da fuska tana kallon bakin nono da kan fida, har a lokacin ruwa ya ƙi zuwa. Ya zauna kusa da ita, bai ce mata komai ba, ya kai hannuwansa ya cire kan fida ya ɗaura bakinsa a ciki. Sekon 2 sai ga bakin nono ya fito. Ta dai ji zafi kan, amma ya zuƙo ya lakuto ta. Ta shiga ba wa bebi nono, ya zauna yana kallon ta, ta kalle shi yayi mata kyau sosai cikin shigar ƙananan kaya. Washe gari aka sallame su daga asibiti. Bayan dawo gida, Muhammad Sa'id ya kawo matarsa ta yi barka. Ranar suna bebi ta ci suna Maryam, sunan mama. Ummita ta ji daɗi sosai da yarinya ta ci sunan mahaifiyarta, take suka raɗa mata Kairat. An yi taron suna lafiya, kowa ya ci ya ƙoshi, haka rayuwa ta ci gaba tafiya. Yarinya ta yi wayo sosai. Wata 4 ta soma rarrafe. Nan take Maruf ya ce da alama mama na fa tana son ƙani ko ƙanwa ko ma dai menene, ko ma in ce ƙanne. Ummita ta harare shi, kar ka yi wa yarinya ta ƙarya. Tun kafin ta ƙarasa ya rufe mata baki da nashi a lokacin da Minal ta sake samun wani ciki. Abubuwa da dama sun ci gaba da faruwa. Bayan wata 7 rayuwa ta yi wa Suhaima zafi, babu isasshen lafiya, ga mahaifiyarsu ita ma an sake yanke gwiwar kafarta. Duk abin da ta mallaka sai da ta siyar, hatta kayan ɗakin da Alhaji Umar kuwa duk ya san zai nemi Hajiya Rahama, duk inda ya san zai neme ta ya nema. Daga ƙarshe Suhaima ta faɗa masa gaskiya, aiko tun daga ranar bai sake zuwa ba. Ya ɗauko matarsa daga Ife ya dawo da ita gidansa cikin 'ya'yansa suka ci gaba da rayuwa. Wata rana Suhaima ta shirya za ta zo gidan neman taimakon, sannan idanuwan da suka gane mata Fatima da ritsatsen ciki. Babban ɗan Hajiya Rahama Bilal ta tambaya wace ce wannan, ya ce matar abban mu ce. Ta yi wata iriyar mutuwar tsaye, kana hauka ne ko ka fara shaye-shaye, yaushe ya yi aure? Lafiya lau matarsa ce wallahi, ni ba wannan ne ke damuwa ba, wannan ne damuwata ba. Ya za a yi mami ta dawo? Me yasa mami ta biye wa son zuciya? Me ta nema ta rasa da ta zaɓi wannan rayuwar? Ya ƙarasa magana yana kuka. Yayin da Suhaima ta dinga zage-zage tana cikin yi wa Alhaji Umar tana cikin yin maganganu, Alhaji Umar ya fito ya bada umarni a fitar da ita daga gidan, sannan kar a sake barinta ta shigo gida. Da kuka ta bar unguwar tun daga GRA har Markas ta zo da kafa a jikkace ta shigo. Rashin abinci ya sa Suhaima ta mokaɗe ta rame, idan ba ka mata kyakkyawan sani ba ba za ka gane ta ba. Cikin haka sai ga baƙi ta zo, wai mahaifinsu ya ci, sai ga banki ta zo. Wai mahaifinsu ya ci bashi na naira miliyan 20. Ta yi kuka ta yi hauka, amma haka ta haƙura tun daga shaida. Haka tana ji tana gani aka sai da gida naira 200,000 suka saka suka miƙa mata ta kama ɗaki. Haka suna ji suna gani aka sai da gida. Tana gani aka sai da aka bata 200,000 suka miƙa mata ta kama ɗaki a ƙasan Gwagulori. Sauran canji suna cin abinci. Kafin wani lokaci kuɗi ya ƙara ƙarewa, ta nema wa mahaifiyarta sanda ta ja ta suka nufi Oshodi suna zuwa bara. Ko sun je ba wani abun kirki suke samowa ba saboda warin da kafar ke. Duk inda suka yi korar su ake, wasu su ba su, wasu kuma su hana su. Ana faɗan mugayen maganganu a kansu, amma ana nufin cewa ai ya kamata a kai ta asibiti kafa na wari. Kairan na da shekara 1 Minal ta haihu, ta ƙara wayo tana yawonta ko ina ga surutu sai ka ce Minal. Bayan wata 9 Ummita ta haifo ɗanta namiji, shi ma kyakkyawa. Ranar suna ta ce sunan Shu'aib bisa umarnin Abba, dan shi Ma'aruf sunan Abba ya so sakawa. Zaman lafiya da kwanciyar hankali ne kawai ke wanzuwa tsakanin Ma'aruf da Ummita. Kwance suke cikin bargo makale da juna kamar za su yi wa juna numfashi. Ya gyara suman gashin da ke son rufe mata ido. Ƙauna, muryarsa a sanye ya kai bakinsa kunninta. Ƙauna, wai ya labarin ciwon zuciya ne? Da alama soyayyar Ma'aruf ce ta haddasa ko? Ta yi murmushi tana kutsa fuskarta a ƙirjin shi. Tunda na mallakin Mashub kai, tunda na mallaki Mashub matsayin miji na nema na rasa, ya yi min maganin ciwon zuciya. Suka sake makalewa juna suna kallon ƙwayar idanuwansu. Allah sarki Raihan ɗina, Allah ya ji kansa. Amin. Ki yi ƙoƙari ki kawo Raihan. Wallahi ko yanzu a shirye nake muddin sunansa zaka sa. Hajiya Inna fa ta buɗe baki za ta yi magana, ya haɗe bakin su guri ɗaya.
Allah ya sa mu dace, Allah ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya sa mu yi amfani da darasin da ke cikin wannan labari. Aisha Bagudo ita ce ta rubuta muku wannan labari, wanda ni Sadiq Namiji na karanto muku shi. Alhamdulillah, anan na kawo muku ƙarshen wannan labari wanda yake sunan shi Wannan Ce Ƙaddarar Su. Na san wasu za su ce aya labarin zai tsaya a haka bayan abubuwa da yawa ba su kai ƙarshe ba. Eh, tabbas haka labarin ya zo, kuma dama saƙon da yake cikin labarin shi ne tuggun da su waɗancan family suka shirya. Kamar da na gaya muku, labarin nan true ne, da gaskiya ya faru, amma ba za a kama suna ko kuma wuri inda abun ya faru ba saboda gudun tada zaune tsaye. Saboda haka duka duka a nan wurin muka dakata. Sharaɗin darasin da ke cikin labarin shine komai za ka yi, ka yi shi domin Allah. Kuma duk lokacin da za ka cutar da wani, haƙiƙa ranar ƙin dillanci na zuwa. Sakamakon ka tun a nan duniya za ka girbi abin da kake shuka. To dai Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, kuma Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Ma'asalaman ku, a nan na kawo ƙarshen wannan labari mai suna Wannan Ce Ƙaddarar Mu.